Ce kaga musulunci bai ba. Yace yanzu shi inda zai karɓi addini yanzu, a sa shi a mota yanzu ya koma garin iyayensu. Yace wallahi ya bar wannan abu.
Allahu akbar.
Yace in dai za a samu, domin na yi masa bayani ya ce ya gamsu. Yace in dai za a samu to shikenan. Sai na ce, yace kuma saboda ka san ƙungiyar mu tana da ƙarfi. Yace da ni da Azman Azman, ni sakataren Azman Azman. Har na ɗauko waya ta yi sacin, na ce masa ina sauraron bayaninsa da shauransu, muka tattauna, mun daɗe da shi tun ƙarfe 1 da wani abu. To saboda haka shine yanzu na ce to tunda akwai wannan maganar ƙungiya, ni in na baka addinin musulunci yanzu ka karɓa, baya da zan yi in kai in san yadda za a sa ka a mota ka tafi. Amma akwai masallaci da zan kai ka insha Allahu, yanzu haka malam ma yana can yana karatu. Idan an zo in aka bi aka yi ma tambayar da ya dace ka ba da amsa, ko ma me za a yi insha Allahu za a yi. Dan ce min zai koma sai watan 11 zai dawo. Na ce ai musulunci ba san haka. Na ce yanzu in ka tafi kuma ka mutu kaga me aka yi kenan. To wannan shine dai abin da yake tafe da mu, gashi nan mun tafi da shi.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah. Sunansa Yusuf Kefi.
Wannan ina ya fito bani? Ok, shikenan. Kamar yadda kuka ɗan uwa yayi bayani, mun samu ƙaruwa ne a cikin wannan addini na musulunci a yau a wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Shi wannan ya zo ne ya karɓi kalma, kuma babba ne a cikin Kiristanci, kamar yadda ya ce shi reverend ne, kuma ya zo ne ya musulunta saboda Allah. Kun ji gwagwarmayar da ya shiga da kuma irin abin da yake yi kafin lokaci. So yanzu dai duk wani sauran bayani daga baya a yi shi. In Allah ya so yadda za mu ba shi kalma ta musulunci, kuma za a ba shi dukkan shawarwari da ya kamata. Muna yi wa Allah godiya da ya fahimtar da shi musulunci. Are you understanding Hausa? Come. Bismillah, to zo. To, tashi ka tsaya, tashi ka tsaya. Za ka faɗa bayan na faɗa. Za ka faɗa bayan na faɗa abin da nake nufi.
I should repeat.
You should repeat after me. Say after me. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ya saka. Kana da wani jawabi da zaka yi? Kana da bayani? Do you have any information that you want to pass? You want to say? Kana da abin da zaka ce? Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum. Abu ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu shi ne zan ɗan ja kunne a kansa. Tsakani da Allah, da ba don na je Jerusalem ba, babu yanda za a yi in gane abin da ake yi a can gurin ba. Na yi karatu sosai har jami'ar Al-Azhar a Cairo, Egypt na je. A new faculty a can aka ban horo a can. An zo aka tura ni Sudan, an zo aka tura ni Algeria. To amma a dawowa na duka sai sun zo suka bani gefen ƙungiyar kan sabuwa ce. I think a cikin kunan kun san Azaman Azaman. Accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident da shi. So ni an zo an sa ni ba a ta ɓangaren da'awa ba, sai dai a ta ɓangaren irin marasa galihu haka, irin almajiranku haka. Ana tura ni ina ɗaukan almajirai.
A yanzu dai abin da na sa hannu aka tura ni nan, ana buƙatan almajirai 800. Haƙiƙa kuma na kama 60, amma an riga an kai su Jos. Shine ina bi ina bincike, domin abokina ne ma, shi ɗin ya je Bauchi ne baya nan, ina jiran shi a ce shi zai dawo in zo in shaida mai abin da aka samu a can Israel, ya ƙi dawowa. So shine sai na zo gurin ƙannen shi ina cewa ni a saman mun wanda ya san Alkur'ani sosai, ni ina so a fassara mun abin. Ya fassara mun abin kuma duka na gane shi. Ni ma musulmi ne da usul ɗina, ni Fulani ne, ɗan can Adamawa Yola. Iyayena ne suka ɗauke ni da hannunsu suka ba ƙungiyar mission, domin ƴan mission sun je sun ce a ba da yara a je a yi sponsor ɗinsu school. In sai iyayena da sun binciki irin makarantar shine aka tura ni. Yanda aka tura ni, sai da na yi shekara 15 ban sake na ga iyayena, sai dai waya. A ƙarshen kawai iyayena suna zaune sun ganni ina wa'azi a tashar TV Yalwa a Jos. Sun zo ana challenge, shi ne ina gaya masu, to ku ne kuka ɗauke ni da hannunku kuka ba su. Na yi da iyayena su koma church, amma sun ƙi. Na yi da su, na yi da su, na yi. To Allah kenan.
Yanzu me yasa kace za ka musulunta? Me yasa kace za ka musulunta?
Akar makalla, wallahi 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 abin da ake yi a Jerusalem, a can gurin ibadar mu, na rantse da Allah sallah ake yi. An sauke mu, an je za a shiga da mu, abin da aka ce mana ba mu da tsarki. An sa mu wanka, an sa mu mun wanke kafafuwan mu irin dai alwala haka. Mun yi sallah raka'a biyu. Na so in binciki abun a can, amma ake ce mun I should just believe. I should not waste my time and investigate about that issue. I supposed to believe. In ba da imani kawai. To a matsayina reverend, har a ce akwai sabon abu da ban san shi a cikin addini ba? Ana wa addini? So shine a dawowa na ina ta neman bincike ne, ina ta yin bincike akan abubuwan. So abin da ya sa kenan.
To muna maka murna ka shiga musulunci. Sunanka Yusuf me? Yusuf waye? Me dai sunan?
Yusuf BM a zaman.
Ok, Yusuf BM Azaman. To daman sunanka sunan musulunci ne, kuma daman kai musulmi ne. Muna maka murna yau ka shiga musulunci. Abinda kai na laifi da kurakurai muna fatan Allah ya yafe maka. Kuma ka tambaya ka ce kai abin yana damun ka, babu komai. Al-islam yajibu ma qablahu, musulunci yana share abin da yake kafin sa. So yau ka zama musulmi, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da kai a cikin musulunci. Allah kuma ya sa a dace, Allah ya baka nasara, kuma ya tsare ka, ya tsare rayuwarka. Ka je kai ta sallah, ka je kai ta ibada, kai ta istighfari. Wataƙila kwananka ne kusa ƙarewa, Allah ya taimake ka, ko kuma wataƙila kana da nisan kwana, Allah ya maka arziki. Ƴan uwa musulmi, wani abun farin ciki ne dangane da wannan alheri. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaga inna dina inda Allah islam. Haka kawai muna karatu kurin yanzu ɗin nan ya shigo masallaci ya ce zai musulunta, kuma kun ga ga matsayinsa. To haka Allah yake, ana ta faɗa da musulunci, Allah kuma yana ta ɗaga musulunci ta hanyar da ba a tsammani. Ku yi masa addu'a Allah ya kare shi, ku masa addu'a Allah ya taimake shi, ku masa addu'a Allah ya ɗaukaka shi. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Jazakallahu khairan.